نتحدى أهل البدع والأهواء، أهل البدع العقائدية وأهل البدع السياسية. نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ci gaba da bayyana suwana 'yan tatsine, suwana 'yan kalakato daga cikin maganganu na magabata. Ya gabata mun ji magana ta Abu Huraira, Allah ya kara mishi yarda. Kun ga Abu Huraira sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Yace zamani zai zo wanda za a ba mutane labari da hadithan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wani daga cikin mutane ya tashi yana kakkaɓe tuhon shi, yana cewa ba za su karɓi komai ba sai abin da yake na Alkur'ani. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce alhalin kuma ba shi aiki da koda harafi dai na Alkur'ani. To ashe kun ga yan uwa, barakallahu fikum, suna rufa ma kansu asiri na, suna laɓewa da cewa su yan Kur'ani na, saboda su ja hankalin mutane, saboda su yaudari mutane da wannan mummuna aƙida tasu. Alhalin kuma sun barranta daga Alkur'ani, Alkur'ani ya barranta daga gare su. Na lokacin da kake cewa ni ba ni aiki da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Alkur'ani, a daidai wannan lokaci kana cewa Qur'anin ma baka yin aiki da shi na. Saboda Allah yana cewa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, kai kuma kana cewa ma aiki da hadisai sai da Qur'ani shi kadai. Da kenan a lokaci guda kana cewa na baka aiki da Alkur'ani. Na'am. To sannan yan uwa, barakallahu fikum, shi duk abu wanda yake bid'a, abun da yake bata, yadda zaka gane shi shi na kamar irin tattaunawa da wani daga cikin malaman sunna yayi da wani wanda yake dan bid'a na, wanda ya kirkiro wata bid'a, ana cewa bid'a ta khalqul Qur'an, ta cewa Alqur'ani halitta na, wadda al-Imam al-Maqdisi a cikin littafin shi na Lum'atul I'tiqad ya kawo wannan kissa din. Ya ce mishi, shin wannan aƙida da kake kira zuwa gare ta, wannan aƙida da kake kira zuwa gare ta, manzo Allah sallallahu ya san da ita? Abubakar da Umar da Uthman da Ali sun san da ita? Ya ce ba san da ita ba. To haka yanzu muke ce ma ta ce ne yan kalakato, wannan aƙida da kuke kira zuwa gare ta, ta cewa ba aiki da komai sai da Qur'ani shi kai, ba aiki da hadisai, shin manzo Allah sallallahu ya san da wannan aƙida? Abubakar da Umar, Uthman da Ali sun san da wannan aƙida? Ba su sani ba. Dan bid'a din yace ba su sani ba. Yace mishi, to shin abin da manzo Allah sallallahu alaihi bai san da shi ba, Abubakar da Umar, Uthman da Ali, Allah ya yarda da su, ba san da shi ba, kai za a ce ka san shi? Kun ga abin wanda shi ke ba shi yawa ta yin zatsi ne, abin da su yan gaba san shi ba, ku za a ce kun san shi? Abin wanda yake bai yiwa kenan. Daga nan za ku sanin cewa abin da kuke akai ba addini na ba. Wannan insha Allah za mu zo ko mu ji shi manzo Allah sassan shi karan kai ne, irin yadda yake tsawatarsuwa daga gare ku, ku masu cewa ba ku aiki da hadisansa. Mu zo mu ga irin yadda su khulafa ar-rashidun, wanda irin yadda suke aiki da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Ba san wannan mummuna aqida ta ku ba. To wannan kenan. Ibnu Sa'd ya rawaito cikin at-Tabaqat daga Abu Qilaba yace: idza haddasta ar-rajula bis-sunna فقال دعنا من هذا وهات كتاب الله فاعلم أنه ضال. Abu Qilaba, Allah ya da shi, yace idan ka ba mutum labari game da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, game da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce maka da'ana min hadha, ka raba mu da wannan, mana yana sai nuna cewa su ba san abin da yake sunna. Wa hati kitab Allah, ka kawo daga cikin littafin Allah.
Ka kawo abin da ke Alkur'ani na. Abu Qilaba ya ce fa'alam annahu dallun, to kasancewa wannan mutum batacce na, kasancewa wannan mutum batacce na. Shi yasa in ta ce ne in kalaka to batattu na. Wannan magana ce ta Abu Qilaba, Allah ya yarda da shi. إذا حدثت الرجل بالسنة فقال دعنا من هذا وهات كتاب الله فاعلم أنه ضال. To ne bata na kai bata yan uwa, a waye gari a cewa mutum shina inkarin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bata na ƙarshe. Balma malamai bayanin da suke yi cewa mai irin wannan aƙida inda ba jahili na ba, mana ya zama mutum na wanda yana sane game da abin da yake da sauransu, to aƙida ta za ta iya kai shi zuwa kafirci. Aƙida ta za ta iya kai shi zuwa kafirci saboda ƙayyata Alkur'ani na da ƙaryata shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.